Abokan nishaɗi, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku dai a wannan littafi namu mai suna Daga Reno, mallaka Ummi Yasmin. Ku dai kar ku manta, ku ci gaba da danna mana subscribe, wato alamar ƙararrawa, ku yi mana liking, sharing, hakan ne zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Bismillahirrahmanirrahim, Daga Reno, babi na 10. A jiya mun tsaya ne inda muka ji Mansur ya ce, "Ba magana nake miki ba, buɗe idon ki zo." Ba yadda ta iya haka ta buɗe, sai dai ta kasa matsowa daga inda take. Tsoro ne ya kama ta ganin yadda ta miƙe sanɓal da ita. To nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Da sauri ta kawar da kanta, jikinta yana rawa, cikin rawar murya ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri." Hannunta ya riƙe ya haɗe da abarsa, yana cewa, "Daga yau sai yau, kan na ƙara ji kin ban haƙuri, idan ba haka ba, kin ga wannan abin da yake zuba, tas sai kin shanye shi." Gabanta ne ya faɗi ta kalli abin da ya ɓata mata hannu. Sakin hannun ya yi, jikinta yana rawa ta ja baya. Jawo ta ya rungume ta yana ƙara sayin ƙasa da rigarta. Tas ya cire rigarta, ya rungume ta sai matsa mata mazaunanta yake. Jidda babu bakin magana saboda tana tsoron ya saka ta sha gabansa. A hankali ta ce, "Ƙishirwa nake ji." Ɗago da kanta yayi, da sauri ta rufe idonta. Wani irin kallo yake binta da shi, kamar zai mayar da ita cikinsa. Rinsa idonsa ya yi, zuciyarsa na bijiro mai da wani irin sabon yanayi. Cikin wata iriyar murya ya ce, "Jidda, kin fara sallah?" "A'a, ban fara ba. Bai daina zuwa ba," Jidda ta faɗa a rarrabe. Kai kurin ya gaɗa. Jiya ya ƙara tsananta, kai kurin ya gyaɗa mata. Ji ta ya ƙara tsananta riƙon da ya mata, kuka ta fashe da shi tana cewa, "Yaya, jikina ciwo yake min, kar ka ɓalla ni." Ba tare da ya ce komai ba ya sassauta riƙon da ya yi mata. A haka bacci ya yi awon gaba da ita. Gyara mata kwanciya ya rufe ta da blanket. A hankali ya tashi ya ɗauki remote ya ƙara gudun AC, saboda lokaci ɗaya gumi ya wanke shi. Komawa ya ya kwanta, mamanta ya saka a bakin shi, shi ma a haka bacci ya ɗauke sa kamar wani yaron goye, mamanta yana bakinsa. Kiran sallah asubar farko a kunnensa. Tashi ya yana tasbihi, da sauri ya tashi. Kunna bedside lamp, haske ne ya gauraye. Kiran sallah asubar farko a kunnensa. Tashi yana tasbihi, da sauri ya tashi. Kunna bedside lamp yayi, haske ne ya gauraye ɗakin. Jidda a hankali ta motsa ta buɗe idonta. Murmushi ya sakar mata ya ce, "Ya jikin naki?" Tashi Jidda tai tana cewa, "Alhamdulillah." Jan kumatunta ya ce, "Tashi ki gyara jikinki." Bata ce komai ba, ta tashi rigarta ta ɗauka za ta saka. Ji ta yayi sama da ita, da sauri ta rungume sa tana rintsa idonta. Buɗe ƙofar toilet ya shiga yana cewa, "Oya, yanzu kin girma, ke ma wanka za ki fara." Ya ƙarashe maganarsa yana sauke ta. Ƙasa ta yi da idonta ta ce, "Bai ɗauke ba." Bai ce komai ba ya haɗa ruwan wanka ya fara yi yana cewa, "Ke ma ki wanka sai ki canja pad ɗinki." Cikin jin kunya ta ce, "To." Har ya gama ko ruwa bata watsa a jikinta ba. Girgiza kansa ya fita yana mamakin kunyar Jidda, kullum ƙara gaba take yi, banda abinta yanzu kuma me ya rage mata? A gurguje ya saka kayansa ya ɗauki wayarsa ya buɗe ƙofa ya fita. A lissafinsa yau Nadiya za ta amshi girki. Cikin sauri ya hau sama. Da sauri ya ja baya sakamakon karo da ya da Nadiya. Da sauri ta taɓa sajensa ganin ruwa. Mamaki ne ya kama ta ta ce, "Toilet ɗinka ya samu matsala ne ka sauka ƙasa?" Gabansa ne ya faɗi, amma sai ya dake, ya ratsa ta gefenta zai wuce. Da sauri ta riƙe hannun rigarsa ta ce, "Haba Daddyn Sultan, magana nake maka fa, ka yi haƙuri, idan akan abin jiya ne insha Allah ba zan ƙara ba, wallahi na yi nadama." Zuciyarsa ce ta yi sanyi, amma bai nuna mata ba. Nadiya da sauri ta rungume sa tana sakin marayan kuka ta ce, "Magana nake maka kai min banza. Haba Daddyn Sultan, ban cancanci haka ba, na san na yi laifi, tunda na baka haƙuri komai ya wuce mana." Rarrashinta ya fara yi, yana cewa, "To shikenan, yi shiru, kin ga lokacin sallah yayi, ke ma je ki yi, idan na dawo ma ƙarasa maganar." Sakinsa tai tana ja da baya, daɗinta da Mansur ba shi da riƙo. Duk da bai iya fushi ba, amma a koda yaushe idan ta nuna mai rauninta, yana mata haƙuri ya yafe mata. Shi ya saka take jin ba sama da ita a duniya, ta yi sa'ar miji. Buɗe handle ɗin ƙofar ɗakinta Ta yi ta shiga, maimakon ta yi alwala ta yi sallah, sai ta hau kan gado ta ɗauki wayarta, ta buɗe data. TikTok ta shiga har aka idar da sallah tana kwance. Ɗabi'ar Mansur ne baya dawowa sai ƙarfe 7. Ganin 7 saura, da sauri ta tashi a gurguje ta shiga toilet ta ɗoro alwala. Fitowa ta yi ta ɗauki hijabi ta saka, ta tada kabbarar sallah. Ko cikakkun surori bata karanta ba ta yi sallama, zama ta tana motsi da bakinta. Jin ƙarar buɗe ƙofar, ƙara gyara zama ta alamar tana lazumi da 'yan yatsunta. Daɗi ne ya kama Mansur ganin tana so su koma kamar da. Yau gashi har yanzu tana zaune tana lazumi. A hankali ya mayar da ƙofar ya rufe ya fita, gudun kar ya katse ta. Yana fita ta miƙe tsaye ta saki ‘yar ƙara tana cewa, "Ba haka ka fi so ba, to mu je zuwa tunda ka fi gane yaren bariki." Cire hijabin jikinta ta yi ta shiga toilet, haɗa ruwan wanka ta yi a cikin bathtub, sannan ta shiga ta fara wanka. Bayan ta gama ta ɗoro tawul ta fito. Zama ta yi a dressing mirror ta fara shafa mai, bayan ta gama ta feshe jikinta da turare. Sama-sama ta yi makeup. Tashi ta buɗe wardrobe, ciro ƙananun kaya ta ko bra bata saka ba saboda rigar bata da hannu. Bata sauka ƙasa ba, iya gwiwarta ta tsaya. Kitson ƙarin da ta yi ta tufke ta saka ribbon. Sultan da yake bacci tashin shi ta yi, ta shigar da shi toilet, shi ma ta yi mai wanka ta saka mai kaya. Wayarta ta ɗauka, ta fito tana jawo ƙofar bedroom ɗin nata. Ƙofar da take kusa da ɗakinta ta murɗa ta shiga. Falon nasa tsit, babu ƙarar komai. Jin motsinsa a bedroom da sauri ta shiga. Mansur da yake zaune ya mayar da hankalinsa akan laptop da sauri ya juyo da kallonsa, jin an taɓa shi ya ce, "Good morning." Murmushi ta ta matsar da laptop ɗin da take kan center table ta ce, "Good morning, my love. Lokacin breakfast ya yi." Mansur ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Okay," ya faɗa yana tashi. Rike hannunsa ta suka fara tafiya har suka sauko ƙasa, hannunsu yana sarƙe da na juna. Baiwa Allah Jidda har ta gama breakfast, ta shirya kan dining, zama suka yi. Mansur yana cewa, "A cikin satin nan zan tafi US. Aiki zai ɗauke ni tsawon shekara ɗaya. Da a ce ba ki aiki da dukanmu za mu tafi." Buɗe plate ta zuba chip, tura mai gabansa ta tana cewa, "Gaskiya kam, da a ce ba na aiki da na bi ka, da ma a ce irin one month ne da sauƙi. Allah ya taimaka ya shige gaba." Ta ƙarashe maganarta tana ajiye mai kofin tea. Mansur ya ce, "Thanks, a gaskiya zan yi kewarku, amma ya zan yi, tura ni aka yi, kuma abin yana da muhimmanci, dole sai na je can." Nadiya ta ce, "Allah Ubangiji ya taimaka." "Amin ya Allah." Daga haka yi shiru, wajen baka jin ƙara komai sai ta cokula. Har suka gama bai ƙara cewa komai ba. Tashi ya yana ɗaukar Sultan ya ce, "Yau tun da kina gida zan baki ATM ɗina ki ɗauki Jidda. Ta zaɓi kayan da take so, duk abin da ya dace ki siya mata ranar Monday kafin na tafi zan kai ta makaranta." Ranta ne ya ɓaci amma sai bata nuna mai ba, ta ce, "To shikenan, ba damuwa, amma me zai hana ba za mu yi siyayya ta online ba? Yau so ne na zauna na huta." Mansur ya ce, "Duk yadda kika yi daidai ne." Nadiya ta ce, "Kawai ma siya ta online, domin wallahi ba zan iya fita ba. Ga yau Anti Nahal za ta zo." "Allah ya kawo ta lafiya," ya faɗa yana barin gurin. Bayansa ta bi da harara. Ƙwallawa Jidda kira ta yi. Ƙwallawa Jidda kira ta shiga yi. Jidda da take toilet ta ci kuka ta gode wa Allah, da sauri ta wanke fuskarta ta fito tana cewa, "Anti, ina bayan gida ne shi ya saka ban zo da wuri ba." Nadiya ta ce, "Kwashe wayannan kwanukan. Kar ki bar su a yanzu, zaki wanke su ki mayar da su inda kika ɗauko su." "To," ta ce cikin sanyin murya. Taɓa baki ta yi tana binta da kallo. Ido suka haɗa ta zabga mata harara. Idonta da ta ga ya ɗan ɗaga da lip ɗinta, haka ne ya tabbatar mata kuka yarinyar ta yi. Kwafa ce a fili ta ce, "Kaɗan kika gani, ba ke kin zo birni ba? Cin jar miya ba ko? Hmm." Jidda bata ce komai ba ta fara ɗaukar kayan tana kaiwa kicin. Bayan ta gama ta fara wanke-wanke. Tana gamawa ta mayar da su inda ta ɗauke su. Fitowa ta har yanzu tana zaune a falo. Ido suka haɗa, da hannu ta yi mata alamar da ta zo. Jidda ƙarasowa ta ta tsaya. Wata uwar harara ta galla mata. Ta ce, "Ina zaune kina tsaye, don ubanki ba za ki yi ƙasa ba?" Jidda da sauri ta kalle ta. Kanta a ƙasa ta ce, "Anti, mahaifina ya mutu." "Oh, ni na kashe miki shi. Fitsara zaki min?" "Eh, lalle." "Oh, ni na kashe miki shi. Fitsara zaki min?" "Iye, iye, lalle ma, wato ke ma kin ga kin fara girma, zaki goga da ni," ta faɗa tana fusgota.
Da sauri Jidda ta ƙwace ta ja baya, zuciyarta na yi mata ƙuna. Tashi Nadiya ta yi ta ce, "Tab, wallahi idan za ki yi gaggawar gyara halayenki, salon mayar min da magana da kika ɗauka ba zai haifar miki da ɗa mai ido ba." Da sauri Jidda ta bar gurin, domin a yadda take kallon idanuwan Nadiya, tsaf za ta iya dukanta. Shigowa bedroom ɗinta ta yi ta zauna tana mayar da numfashi. Hijabin jikinta ta cire, a fili ta ce, "Haka kurin mahaifina yana ƙasa kullum kina zagin sa." Tunda suka yi haka Jidda bata fito ba, bacci ne ya kwashe ta. Ta jima tana yi, misalin ƙarfe 12 ta farka don dole za ta fito ko don ta ɗora abinci. Dariyar da take ji da hayaniya haka ya tabbatar mata da Anti Nadiya baƙi ta yi. Saukowa ta daga kan gadonta, tashi ta yi a hankali tana jin mararta a ɗaure. Shiga toilet ta yi, ko kulle ƙofar ba ta yi ba, ta cire fan ɗinta. Ganin babu jini da alamar ya tsaya. Ƙara cire kayanta ta yi. Sannan ta yi wankan tsarki, bata wani jima a toilet ɗin ba ta fito. Kaya ta canza ta mayar da hijabinta sannan ta fito. Zarginta ne ya tabbata, baƙi Anti Nadiya ta yi. Wasu gogaggun 'yan duniya su uku sun baje sai ciye-ciye suke yi. Gaishe da su ta yi, ɗaya ce a cikinsu ta amsa, dukansu wani kallo suka yi mata. Jidda bata damu ba ta kalli Nadiya ta ce, "Anti, me za a dafa?" Wata uwar harara ta galla mata ta ce, "Sai yanzu kika ga damar zuwa ki dafa mana lunch. Duba ƙarfe nawa. Na faɗa miki muna rayuwar yunwa ne? Koma ba na so. Saura na ga kin ɗauki ko ƙwayar shinkafa, village girl." Dariya suka saka har da tafi. Da ƙyar Jidda ta iya ɗaga ƙafarta, jikinta ya yi sanyi ƙalau, da ƙyar ta iya haɗiye yawun bakinta. Ba ƙaramin muzanta ta ta yi ba. A hankali ta fara tafiya har ta shiga cikin bedroom ɗinta. Zama ta a ƙasa tana sakin kuka. Addu'a take Allah ya saka yaya ya mayar da ita gida ko za ta samu sauƙin wannan azabar da take ciki. Wannan kenan. Azare. Umma da Dada ne sai Anti Rabi akan tabarmar kaba suna zaune suna hira. Maharazu ya shigo yana cewa, "Yaya, yanzun nan ya turo min kuɗi ya ce na bawa su Rumaisa da ku." Dada ta ce, "To masha Allah, Ubangiji Allah ya ƙara buɗi, kira min shi mu gaisa." Dariya Maharazu yayi ya ce, Su Dada an ji kuɗi, har da wani cewa na kirawo miki shi ku gaisa." Ya ƙarashe maganarsa yana zama. Rumaisa ta ce, "Yauwa, Allah na gode maka, dama wallahi ina buƙatar kuɗi. Idan da da hali har na Dada ka haɗa min." Dada ta ce, "Tunda kin fi ni son kuɗi dole ki faɗi haka, ja'ira." Nuratu ta ce, "Wallahi kuwa yaya Maharazu kowa raba mai nasa. Ke kuɗin da yawa fa. Har ɗakin Umma ya ce zai turo mai gyara ya gyara mata tunda kin ga damuna ta zo kuma yana zuwa." Cewar Maharazu. Malam ne ya fito, Maharazu da sauri ya tashi ya zuba mai ruwa a buta. Da alamar zai fito kiran sallah ne. Zama ya akan kujera ya ɗauki buta ya fara alwala. Rumaisa kuwa sai lissafin abin da za ta yi da kuɗin take yi. Malam idar da alwala yayi yana cewa, "Rumaisa, baki da dama akan kuɗi sai ka ce wanda ya turo miki miliyan kike wannan lissafin." Dariya Rumaisa ta yi ta ce, "Malam, kuɗin fa da yawa, 100,000 ɗari ne fa." "Gaskiya da yawa," ya faɗa yana gyara zaman babbar rigarsa. Dada ta ce, "Ka karɓa ko kayan ɗaki ka siya mata, kaga idan an ce maka kule sai ka ce cas." Dada ta faɗi haka cikin salon tsokana. Malam ya ce, "Ai kuwa haka za a yi, Dada kin kawo shawara mai kyau." Ya ƙarashe maganarsa yana fita daga cikin gidan. Rumaisa ta ce, "Dada, wai da gaske Nuratu sun gaisa da Jidda jiya?" Dada ta ce, "To wallahi ban sani ba. Amma ke ma da zaki kama zancenta ina ta ga wayar da za ta kira su su gaisa. Ko ita Jidda waya ne da ita? Dan Allah Rumaisa ki dinga amfani da hankali. Baki ji ana cewa ana aiki da hankali yafi aiki da agogo ba?" Nuratu ta ce, "Umma fa ya bugowa muka gaisa da ita." Umma ta ce, "Ni ya kira muka gaisa a lokacin kuna gidan azumi." "Allah sarki, Allah sarki, yanzu Jidda ta zama 'yar Abuja ta manta da mu," cewar Dada. Umma ta ce, "Dada, kamar baki san darin yarinyar nan ba. Ta fa kasa kwantar da hankalinta, kullum cikin kuka take. Ni tsoro nake kar damuwar da take ciki ta haifar mata da wani ciwo. Na ɗaya yi mata nasiya, Allah ya sa ta ɗauka." Dada ta ce, "Amin ya Allah." Anti Rabi ta ce, "Banda abinta ai can ma gida ne." Umma ta ce, "Kin san babu abokin wasa ga zaman guri ɗaya." Anti Rabi ta ce, "Haka ne wallahi." Wannan kenan. A Sokoro. Jidda haka ta wuni tana juyi saboda da safe ba wani abu ta ci ba mai yawa. Sosai take jin yunwa. Gashi yau tun safe da suka rabu da yaya bata ƙara ganinsa ba har zuwa yanzu da yammaci tai.
Tunowa ta lambu akwai mangaro, yanzu lokacinsa ne, da sauri ta tashi. Zaman hijabinta ta gyara, ta saka slippers ɗinta. Fitowa ta yi, gidan ya yi shiru tsit, da alama baƙin nata sun tafi. Jin shirin ya yi yawa ta tabbatar da mai gidan ita kanta ba ta nan. Fita ta yi da sauri ta shiga kicin, ta san ba ganewa za ta yi ba. Ɗaukar tukunya ta ta saka a kan gas, ta zuba ruwa shaf-shaf ta dafa indomi. Zama ta yi ta cinye tas, ta wanke komai ta mayar da shi inda ta gansa, saboda ba ta cikin nutsuwarta ba ta san da wanzuwar mutum a wajen ba. Sai ji ta ta ci karo da mutum. Da sauri ta ja baya. Ido huɗu suka yi da yaya. Ya ce, "Me ya saka kike sauri? Wani abin ya faru ne?" Wasa ta fara yi da gefen hijabinta, sannan ta girgiza mai kai. Haɓarta ya ɗago ya ce, "Yi min magana, ba na hana ki na yi miki magana ki ɗaga min kai ba?" Cikin sanyin murya kamar ko da yaushe ta ce, "Babu abin da ya faru." Ta ƙarashe magana ta ƙwalla tana taruwa a cikin idonta. Mansur ɗauke mata hawayen ya ce, "Gobe za ki fara zuwa makaranta, sai ki ta kinkiye. Makarantar mata da maza ne. Ba na son kule-kule. Idan na kama ki kina kula maza, ranar sai na ɗora miki aure da duk wanda na ga dama. Tunda na lura aure kuke so, tunda har kun iya zama ku yi zancen saurayi babu jin kunya." Da sauri Jidda ta kalle su, sai kuma ta yi ƙasa da kanta ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, insha Allahu ba zan yi ba." Da kike cewa ba za ki ƙara yi ba, zancen ba za ki ba ya wuce. Kin riga da kin aikata. Ya ƙarashe maganarsa yana ɗora hannunsa akan mamanta. Da sauri ta yamutsa fuska ta tura hannunsa. Ƙara mayarwa ya ta cikin hijabi, ya ja kan mamanta ya ce, "Kin yi wanka ne?" Kai ta gyaɗa mai. Wani kallo da ya yi mata da sauri ta gane me yake nufi ta ce, "Eh, na yi." "Good, ba ni labari. Ina da ina kika wanke? Yaya ake yi?" Ya ƙarashe maganarsa cikin wani sauti wanda ita kanta ta kasa fassara me hakan yake nufi. Jidda ɗan ja da baya ce tana gyara zaman hijabinta a jikinta ta ce, "Yadda ɗazu kai niyya kawai na canja." Da sauri ya ce, "Ni wani wanka na yi ɗazu? Oh, ashe kina kallo na. Maza mu je ki bani labari mai daɗi." Jidda ba don ranta ya so ba, haka ta bi bayansa. Bedroom ɗinta suka shiga, a can nesa da shi ta zauna. Wani miskilin murmushi ya ce, "Oya, ina jinki, idan kin ki bani, ni na baki nawa." Ya ƙarashe maganarsa yana ɗage mata gira. Jidda cikin sanyin nan nata kamar ko da yaushe haɗe da shagwaɓa wacce bata san tana yi ba, ta langwaɓar da kanta ta ce, "Yaya, ban iya ba da labari ba, a gida ma su Rumaisa ne suke mana." "To ni na baki?" Mansur ya faɗa yana kallon ta. Cikin rashin wayo ta ce, "Eh." Ƙara maimaita mata ya ce, "Ta yarda?" Riƙe hannunta ya yi, ko me ya tuna da sauri ya tashi. Ƙofar falo ya je ya rufe, duk da yana da yaƙinin Nadiya ba za ta dawo yanzu ba. Ta bi sahanar, ta ce har gida za ta biya idan suka gama shopping, shi da ya ganta ya san sai bayan sallar isha. Dawowa ya zauna kusa da ita ya ce, "Cire hijabinki." A yadda ya yi magana ta san ba wasa. Jikinta a sanyaye ta cire. Kallon mamanta ya shiga yi, da sauri ya dafa abarsa saboda wani irin zullo da take yi ya ce, "Kin ga ita ma yunwa take ji." Jidda da sauri ta kalli abin da ya ce yana jin yunwa. Da sauri ta ɗauke kanta. To da alama maciji ne. Tabbas biri ya yi kama da mutum. Wani zubin tana wasu hashin wanka ɗan gidan Antirabi tana ganin tana motsi. Ga Sultan ma kuma tasu bata kai girman haka ba. Da sauri ta ja baya ta ce, "Don Allah, don Allah kar ka fito da macijinka." Ta faɗa hakan ne saboda ta ga yana ƙoƙarin yin ƙasa da wandonsa. To masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata. Mu dai fatan mu ku ci gaba da danna mana subscribe, wato alamar ƙararrawa, sai ku ci gaba da yi mana liking, sharing, ku dai kawai ku ci gaba da bibiyan. Bisalam.